Garin Maraɗi, cibiyar kasuwancin Nijar, ko da hazaƙar matasan garin wajen kasuwanci, suna fama da yawan diga ko baƙuntar haure. Waɗannan matasa na ɗaukar hanyoyi masu hatsari domin samun tagomashi da gobe mai amfanu. Waɗansu daga cikin waɗannan matasa na samun dawowa bayan shan uƙuba, yayin da wasu kuma suke rasa rayukansu a can. Mun haɗu da wannan matashi wanda ya dawo daga ƙasar Algeria. Bayan ya dawo, Muhammadu Jamilu Usman ya soma aikin adaidaita. Har yanzu yana tunowa da wahalar da ya sha.
Mun tai Alger kuma harkoki can ma dai sai a hankali bisa hanya. Yar ka san ba a Nigerian ba. Nigerian ba ɗauke su bakin komi can bisa hanyar ba. Wahalhalu dai ga su nan kala kala. Na je na yi wanke wanke, na yi share share, na yi gashin buroshet, na yi tsaron shago, na yi leburanci. In ka ƙare wahalar mata ga ƙarshe wata yana iya zuwa ba ku kurla ba. Ba ku da izinin yawo, kuna taya kuna ɓoye ɓoye ana biyan ku kun yo sata.
Waɗannan irin wahalhalu da Jamilu ya sha na nuna irin tashin hankali da baƙin haure ke gani a garuruwan da suke zuwa. Akwai ma wasu, a cewar darakta mai kula da 'yan farar hula, cirani da baƙin haure na gundumar Gidan Rumji.
Akwai wanda in sun tahi haka su suke wanda ake ce ma kamar misali sai sun biya bashi, saboda kayan su shiga wanda zai ɗauka su ma ya kai su zai yi unhwani da wannan damai in ya kai su sai ba da su wani gida wanda ake ajiye su sai sun biya, shine ake ce ma gidan bashi. Sai kai su sai a aza musu diya ko su kira uwayensu daga nan ƙasa su aika kuɗin, ko kuma a sa su aiki wanda sai sun ida wannan aikin sun biya. In miliyan 2 aka sa musu sai sun biya wannan sannan a sake su, kuma ana sakin su wasu na kama su.
Kawo yanzu dai a nan Maraɗi, mafi akasarin matasa na tahiya diga wajen haƙo zinari na ƙasar Mali ko da rashin tsaron da ake fama da shi a can. A cewar darakta mai kula da 'yan farar hula, cirani da baƙin haure na gundumar Gidan Rumji, majiya ƙarfi sun soma ƙaranci a garuruwa.
Sun bar biranen su sun tai wata ƙasa, zai kawo cikas a wajejensu saboda za a rasa masu majiya ƙarfi wanda za su aiki. Za a rasa misali wasu suna dawowa in damana ta yi, amma akwai tahiyar da in aka yi nesa ne ga damana ba a yi a dawo. Kenan ka gani za su bar uwayensu wanda sun manyanta ba su iyawa aikin gona in a ƙauyuka ne, a birane kuma za a bar babu matasa wanda za su iya su yi aiki wanda ƙasa, tunda ƙasar ba za ta ci gaba ba in babu matasa wanda za su yi aiki a cikin ƙasa.
Ganin rasa rayukan da ake cikin sahara ko teku, wasu matasan sun gwammaci zamansu, kamar wannan matashi wanda ya zaɓi tsayawa a nan domin samu.
Magana tahiya diga ba ta taso ba, na sabida in muka tayi bisa hanya wahalhalu, kuma in ba ka da takardun shiga can gari sai ka sha wahala, kuma ga wahalar da za ka sha in ka tai can wurin. Na gwammace mai tsaya na ina samun kalar wa'anga in sayar na saidawa in aje na ajiyewa. Amma na tahiya waccan diga ba ta taso ba.
Ga yawancin matasan baƙin haure, neman aikin yi ne da ingantaccen rayuwa ke sa su tafiya ganin cewa cikin ƙasar Nijar babu aikin yi. Darakta mai kula da 'yanci rani da baƙin haure ya nemi magabata da su ƙirƙiri ayyukan yi ga matasa.
Akwai ƙungiyoyi masu hannu da shuni ma wanda suke tallafa ma gwamnati, wanda akwai wani aiki da suke ba da ko kuma wasu abubuwa da suke ba da wanda za su sa matasa su zauna. So in kuka ɗauki matasan da sun tahi sun dawo suna son su koma, to saboda ba a son su koma saboda dangance da wasu abubuwa da suka fuskanta a can ko sun samo abin ya lalace. Wannan ƙungiyoyin kamar su OEM suna kama mu don saboda mutanen yaran nan a kama musu, ana sai musu a daidaita, ana sai musu, ana ba su jari su buɗe shago. Tambayar dai mutum ake, menene ka yi ƙwarewa ciki? In ka gai ka yi a ma TDR mu aika wannan ƙungiyar ake ce ma OEM suna tallafawa bisa kan yara don su zamna su bar wannan tahe-tahe.
Yayin da wasu matasan ke ƙoƙarin tafiya diga, wasu kuma neman ayyukan yi suke a nan cikin ƙasar Nijar. Kula da dukkan waɗannan matasa zai ba da damar su manyanta cikin mutunci.
Kuma shaida na waja, to mai doka sai na iza.